Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Wato jibi ranar 19 ga wata Asabar kenan, kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da kawo muku shirin Sanda. So Sanda episode 38 zai sauka ƙarfe 8 da yaddar mai duka ranar Asabar. So kar a manta, waɗanda ba su da channel ɗin su danna Daddy Hikima TV su subscribe, su danna ƙararrawa, da zara an ɗora su ga notification. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Da rabbana.
Yawwa, na rago na Daddy Hikima, shi kuma na ragon sa Garzali Miko aka Abu Ansari. Wato yau da dare da yaddar mai duka za mu fara saka muku fim ɗin mai suna Ke Duniya Ina Zaki da ko.
Ke Duniya a tashar mu mai suna Ke Duniya TV, kamfanin Halifa Investment Nigeria Limited.
Dan hawa Halifa na mu yare.
To jama'a, a tara yau da misalin ƙarfe 8 na daren yau, ku kalli shahararren series ɗinmu mai dogon zango mai suna Ke Duniya. Kada ku sake a baku labari, masoyan mu.
Tare da ni Abala ga kuma Garzali Miko aka Abu Ansari a tashar Ke Duniya TV, wanda Halifa Abubakar ya ɗauki nauyi, Ali Gumza kuma ya ce action. Saboda haka kar a yi
Ke Duniya a Ke Duniya TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Wato jibi ranar 19 ga wata Asabar kenan, kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da kawo muku shirin Sanda. So Sanda episode 38 zai sauka ƙarfe 8 da yaddar mai duka ranar Asabar. So kar a manta, waɗanda ba su da channel ɗin su danna Daddy Hikima TV su subscribe, su danna ƙararrawa, da zara an ɗora su ga notification. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Da rabbana.
Yawwa, na rago na Daddy Hikima, shi kuma na ragon sa Garzali Miko aka Abu Ansari. Wato yau da dare da yaddar mai duka za mu fara saka muku fim ɗin mai suna Ke Duniya Ina Zaki da ko.
Ke Duniya a tashar mu mai suna Ke Duniya TV, kamfanin Halifa Investment Nigeria Limited.
Dan hawa Halifa na mu yare.
To jama'a, a tara yau da misalin ƙarfe 8 na daren yau, ku kalli shahararren series ɗinmu mai dogon zango mai suna Ke Duniya. Kada ku sake a baku labari, masoyan mu.
Tare da ni Abala ga kuma Garzali Miko aka Abu Ansari a tashar Ke Duniya TV, wanda Halifa Abubakar ya ɗauki nauyi, Ali Gumza kuma ya ce action. Saboda haka kar a yi
Ke Duniya a Ke Duniya TV.
Mahassada ta Allah ba taku ba. Na tashi da wani mummunan labari wai sweetie na Kamaye ya rasu. Hankali na a tashe, asubar fari a mota Kano ta mun. Wallahi tallahi hankali na ya tashi sai Kano. To yau gani ga sweetie Kamaye, wallahi aniyar ku ta bi ku, bakin ku ya sari ɗanyen kashi na safe mai tururi. Wallahi tallahi aniya makomiya, gani ga sweetie na Kamaye. Sweetie na Kamaye, shigo.
Salamu alaikum jama'a.
Ta. Wai sweetie Kamaye ka rasu.
Wannan Sadiya da kuka gani, saboda jin labarin na rasu ta yi tattaki. Tun dare ba ta yi tunanin 'yan kidnapping ba, ba ta yi tunanin Boko Haram ba, ta ce ita dai sai ta haɗa da Kano domin ta tabbatar da gaskiyar zance, kuma ta zo ta same ni lafiya. Na ji daɗi, na gode Sadiya.
Ai, Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya daɗa zumunci.
Jama'a, insha Allahu, insha Allahu, kun ga sweetie na nan kuma nan ba da daɗewa ba za ku ji maganan auren mu.
Komai ya kankama.
Komai ya kankama. Kuma koma tafiyar lahira, ta tafiya lahira ce, sweetie Kamaye, kafa na kafarka. Kuma sai mun yi aure mun hayayyafa. Kafa ta kafarka. Wato.
To jama'a, salamu alaikum.
Amin alaikum salam, salamu alaikum masoyanmu. A ci gaba da mana fatan alkhairi, muna godiya.
Hausa TV ita ce taku ɗaya tamkar da dubu. Daga ita ba ƙari.
Gaskiya ne.
Ko kuwa Sadiya?
Gaskiya ne. Wallahi haka ne. I love you.
I love you. Malam Amadu.
Wayyo.